Rikicin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya janyo mutuwar sojojin Burundi 20. Harin 'yan bindiga Afirka ta Kudu ya halaka mutane 12. Faransa da Burtaniya da Jamus na shirin ganawa don dakatar da yaƙin Rasha da Ukraine. Kimanin sojojin Burundi 20 ne suka halaka a yaƙin da ake gwabzawa a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, kwanaki kalilan bayan amincewa da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a birnin Washington na Amurka. Dubban mayaƙan ƙungiyar 'yan tawayen M23 masu samun goyon bayan Rwanda ne ke gwabzawa a kudancin Kivu da sojojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo masu samun tallafin takwarorinsu na Burundi, tun bayan sake barkewar yaƙin a ranar Litinin da ta gabata. Kuma a ranar Alhamis shugaba Donald Trump na Amurka ya shiga tsakani aka cimma maslahar tsagaita wuta kafin sake barkewarsa a ƙoƙarin da ɓangarorin biyu ke yi na ƙwace iko da yankin Kamanyola mai iyaka da Burundi da Rwanda da kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Harin 'yan bindiga ɗauke da makamai a Afirka ta Kudu ya halaka mutane 12, cikin har da ƙananan yara uku, bayan da suka kutsa cikin wata mashaya a Pretoria, babban birnin ƙasar, wadda 'yan sanda suka ce haramtacciya ce. Mai magana da yawun 'yan sandan Afirka ta Kudu, Athlenda Mathe, ta ce mutane 25 aka harba da bindiga a harin na tsakar daren Juma'a, 10 suka mutu nan take, sauran kuma suka mutu bayan garzaya da su asibiti. Ta ƙara da cewa ba su kai ga wato sanin makasudin kai harin ba. Haka zalika babu wanda suka kama, amma dai sun kaddamar da binciken farautar miyagun mutanen. Afirka ta Kudu mai mutane miliyan 63 na zama ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da aka fi kashe mutane tare da aikata miyagun laifuka. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da shirinsa na ganawa da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky a ranar Litinin mai zuwa birnin London, tare da manyan shugabannin Turai domin nazartar yarjejeniyar da Amurka ke jagoranta ta tsayar da yaƙin Rasha da Ukraine ɗin. Manyan jagororin Turai da za su halarci taron akwai mai masaukin baƙi Firaministan Birtaniya Keir Starmer da kuma shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X yau Asabar. Yana mai sukar Rasha dangane da yadda take ƙara rura wutar rikicin bayan lugudan wutar da ta yi wa Ukraine cikin daren Juma'a zuwa wayewar garin Asabar. Mr. Macron ya jaddada cewa tilas ne su ci gaba da matsawa Rasha lamba don ta amince da sulhun da zai kai ga wanzar da zaman lafiya a tsakanin ƙasashen biyu da ke gwabza faɗa yau sama da shekaru 3. Ƙasashen Qatar da Masar da ke shiga tsakani a rikicin Gaza sun yi kira ga Isra'ila a wannan Asabar da ta janye dakarun sojinta daga yanki domin cika ƙa'idojin yarjejeniyar wanzar da zaman lafiya da aka cimma da ita. A jawabin da ya gabatar yayin taron kasuwanci na diplomasiya a birnin Doha, Firaministan Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ya nanata cewa matuƙar Isra'ila bata janye sojojinta baki ɗaya ba, to babu yadda za a cimma yarjejeniyar zaman lafiya kamar yadda aka tsara tun farko. Shi kuwa ministan harkokin wajen Masar Badr Abdelatty ko kawai da yadda a kulle yaumin Isra'ila ke karya ƙa'idojin yarjejeniyar tsagaita wutar. A don haka Masar da Qatar ke fatan mutunta wannan ƙa'idoji domin samun zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan, za mu tsunduma fagen shirye-shiryen, ai saurare.
DW ra'ayin malamai.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Latifa Mustapha Ja'afar ke farin cikin kasance tare da kowa a wannan sabon shirin namu na ra'ayin malamai. Shiri ne dai bisa al'ada kowane mako yakan taɓo abubuwan da suka shafi al'umma ba ma a nahiyar Afirka ba, a duniya baki ɗaya, sai dai shirin na wannan lokaci zai karkata ne zuwa nahiyar Afirka. Mafi akasari yanzu yadda muke kallon siyasa tana gudana a nahiyar Afirka, akan samu matsaloli ta yadda 'yan adawa sukan kasance ba su da kataɓus ko kuma a hana su rawar gaban hantsi. Ga misali, zaɓukan da aka gudanar a baya-bayan nan a ƙasar Tanzania da kuma ƙasar Cote d'Ivoire sun nuna yadda 'yan adawa suka rasa tasiri. Tun ma kafin dai zaɓen aka yi ta kokawa akan cewa ana yin gangami a canza kundin tsarin mulki ko kundin dokokin zaɓe, a hana wasu 'yan adawar tsayawa takara. Hamma da ta kai ana akan kama su a tsare a kuma zarge su da muggan laifuka, misali na cin amanar ƙasa.
Ƙasa ta baya-bayan nan ita ce Gini Bissau. Duk da cewa 'yan adawar sun samu irin wannan matsalolin, amma a ƙarshe ma sojoji sun karɓe mulki. Wanda kuma ake zargin cewa shugaban ƙasar Umaru Sissoco Embalo shine ya shirya wannan juyin mulki domin dai kada 'yan adawa su yi tasiri a kansa. Ganin cewa ana cikin gudanar da zaɓe ne aka gudanar da juyin mulki. To wannan batu ne shirinmu na ra'ayin malamai na wannan mako zai yi nazari a kai. A tare da ni akwai Dr. Raihanatu Lawal, malama a sashen nazarin siyasar ƙasa da ƙasa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a tarayyar Najeriya. Muna kuma tare da Barista Amina Umar, mataimakiyar shugabar ƙungiyar lauyoyi mata ta duniya reshen jihar Kano, wato FIDA kenan. Malamai, mu ne muku barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
To madalla, a tare da ni ina kuma tare da wasu abokan aiki na, akwai Ibrahim Hassan da kuma Muawiya Abubakar Saddiq. Idan zan fara da ke Dr. Raihanatu Lawan, malama a sashen nazarin siyasar ƙasa da ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello a Zaria da ke tarayyar Najeriya. Me yake janyo irin waɗannan matsaloli da 'yan adawa kan fuskanta na nuna musu wariya ko kuma danniya ta kowace irin hanya domin kada su samu tasiri?
Gaskiya abin da yake jawowa 'yan siyasa suke hana abokan hamayyansu shine cewan abin ya ɗauko asali, tunda wannan abin ba yanzu ya fara ba, tun kafin colonial masters Wannan wa turawan mulkin mallaka, tun kafin zuwan su, su ma sun zo da irin wannan danna wanda suka samu suna kai kuma suna hana su sa wanda suke so.
Turawan mulkin mallaka.
To wannan ya ɗau asali, kuma bayan an samu 'yancin kai an ci gaba da wannan abin a Afirka. Wannan abin ya faru ko a Ghana lokacin su Nkrumah ko lokacin su Julius Nyerere, duk ya faru a Tanzania. Haka kuma ya faru a ƙasashe da yawa wanda za ki ga daga baya mulki na sojoji ya zo ya ci karo da wannan abin. Na ɗaya, rashin akida ya zama abin da yawancin shugabannin Afirka suke tafiyar da shi, ba su da akidan da suke tafiya. Bayan rashin akida shine yanzu da aka samu kuma ci gaba aka dawo mulkin ta zauna kamar a ƙasashe kamar su a Nigeria, su Tanzania da muke gani yanzu, shine cewan mutane suna son su zauna a kan mulki, ba sa son sauka. Don haka duk abin da mutum zai yi don ya samu ya zauna akan mulki, zai ya hana abokin hamayyarsa su zo su karɓi mulki. Shine kuma abin da yanzu muke gani, wanda shi ma wanda yake kan mulkin yanzu zai iya neman har sojoji su karɓi mulki, a bar demokradiyya wanda shine duniya ake fa'ida da ita, a koma cewan shi yake kan mulki ya kama abokan hamayyarsa ya ɗaure su, wani lokaci su ya su a jawo musu rashin jituwa a cikin parties ɗinsu, wanda zai sa faɗa ya rashin haɗin kai ya haɗa su su ci gaba da faɗa. Kuma duk za ki ga cewa an dukuba ne akan son mulkin, ba wai akan abin da za a wa 'yan ƙasa ba. Idan aka ci gaba da ba a sa akida a gaba, aka sa son zuciya a gaba, aka sa kuma mulkin ake so in ka hau kar ka sauka, to lalle lalle za a ci gaba samun irin waɗannan rashin zaman lafiya.
Baya ga haka, ba kya ganin cewa idan 'yan siyasar ne kaɗai ba su da aƙida kamar yadda kika bayyana, akan ce su kansu masu zaɓen tamkar ba su da aƙidar ne, saboda cikin sauƙi wani lokutan waɗanda ke kan karagar mulki suke saye su?
To gaskiya zan ce wannan kuma ba za a ce ba su da aƙida ba, domin su ma karan kansu wahala ta ishe su. Yanzu ne in aka zo 'yan siyasa da suke mulki a hannunsu, za ki ga sun danna sauran 'yan siyasan da kuɗi, su zo suna ba mutane ɗan abincin da za su ci, ko kuma suna sai hankalinsu da wasu abubuwan da za su ba su na wannan ɗan lokacin. An sa mutane cikin talauci ne.
Barista Amina Umar, mataimakiyar shugabar ƙungiyar lauyoyi mata ta duniya reshen jihar Kano FIDA, idan na dawo gare ki. A baya-bayan nan an samu ɗan adawa a ƙasar Kamaru da ya mutu a lokacin da yake a tsare bayan da wato hukumomi suka kama shi, wato Anicet Ekane. Kuma akwai rahotanni da ke nuni da cewa an dai kama shi ne kawai saboda yana a matsayin ɗan adawa. A matsayin ku na masana dokoki, lauyoyi, me kuke ganin yake janyo hakan?
Aka yi maganar ɗan adawa, ana magana akan dimokuraɗiyya. Kuma a farin ciki da nake son al'umma masu sauraron mu su fahimta shine cewa kusan zan iya cewa kusan kashi 90 a cikin ƙasashenmu na Afirka duk suna kan wannan turbar dimokuraɗiyya. Ita kuma dimokuraɗiyya ta mun riga mun sani, ana magana cewa gwamnati ce ta mutane, domin mutane, kuma don a bauta wa mutane.
Kuma idan aka zo maganar dimokuraɗiyya, dole ne mutum dole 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 ya sako maganar dokoki da kundin tsarin mulki, wanda idan muka duba kusan dukkanin kundin tsarin mulkin da muke da su a Afirka, sun yadda kuma sun amince cewa a kowace kunshin gwamnatin demokaradiyya dole a samu 'yan adawa. Kamar misalin da zan baki, idan har muka duba kamar sashe na 46 na kundin tsarin mulkin Kenya da kuma article na 95 na kundin tsarin mulkin South Africa.
Afirka ta Kudu kenan.
Da kuma Afirka ta Kudu, da kuma a chapter ta 4 na kundin tsarin mulkin Najeriya, duk kusan suna magana akan abu ɗaya ne na cewar dole a ba kowa 'yanci da damar ya shiga ƙarƙashin siyasar da yake so. To kin ga a ilmance da hakimance za mu iya cewa dole akwai inda za a farin jaye, akwai kuma inda ba farin jaye. Amma duk da haka, duka kundin tsarin mulkin demokaradiyya bai tauye musu haƙƙinsu ba.
Akan ce da ku lauyoyin ko da ku masana shari'a, masana dokoki ake haɗa baki masu mulkin su canza kundin tsarin mulki, su canza dokokin zaɓe, su ban karayan da zai musu daidai domin su hana 'yan adawa rawar gaban hantsi.
Abinda kullum muke nunawa ko muke faɗa shine shi lauya ba shi da yadda za a iya canza doka. Lauya ba zai canza ba. A kundin tsarin mulki, a tafiyar dimokuraɗiyya, yawanci za ki ga ana raba gwamnatin zuwa kashi uku. Akwai abin da ake cewa executive, su ne zaɓaɓɓu. Akwai abin da ake cewa legislative, su ne ɓangaren kotu ko ɓangaren yin dokoki.
Sannan 'yan majalisa kenan. Akwai judiciary
kuma. Majalisa kenan. Akwai judiciary, su ne ɓangaren waɗanda suke fassara doka. To kin ga a nan idan muka yi amfani da ilimi da sanin mu, mun san cewa su waɗannan legislators ɗin, wato masu yin dokoki, su suke da damar da za su yi doka. In dai mutane za su yi amfani da ilimi da kaifin fahimta, za su gane cewa shi falfuya jakada ne.
Barista Amina Umar, ban tare numfashinki ba, lauya shi ba shi da hurumin yin dokoki. Amma kuma akan yi amfani da ku masana doka da kuke fassara dokar, alƙalai, wato su mahukuntan sukan kawo 'yan adawa kamar su zargi mutum da cewa ya yi cin amanar ƙasa, makamantan wannan. Kuma akan zargi cewa ku masu shari'a ku ne kuke zama wato 'yan amshin shatar mahukunta in sun kawo wannan zarge-zargen na ba gaira ba dalili, ku amince da shi har ku yanke wa 'yan adawa hukuncin da ba haka ya kamata ku yi ba.
Yanzu abin da nake duba nake, abin da ni na fi fahimta ko na fi karkata a kai shine yadda muke tafiyar da dimokuraɗiyya ce a Afirka ba mu iya ba. Domin waɗannan 'yan siyasar da ake ce ma political actors, su suke shirya abinsu kuma su suke yi. Yanzu misali, idan an ce ana zargin ɗan adawa da laifin, misali a ce cin amanar ƙasa, ba lauya ne ya yi dokar ba. Su 'yan siyasan nan su za su san yaya za a yi su shigo da kaza, ko su sa mutum ya aikata kaza, ko su zungure shi ta hannun 'yan siyasa, a hannun 'yan jarida, ko su zungure shi ta hanyoyin jam'iyyun siyasa ya aikata wani laifi. Sai masu rinjaye nan su ce to ya aikata laifi kaza. Ba ta ake an je kotu da lauya ɗaya ake yin shari'a ba. Akwai lauya mai kariya, akwai lauya mai tuhuma. Idan aka ce duka kusan kundin tsarin mulkin mu na
To ai barista, kin dawo kan maganar da nake yi. Kin dawo maganar da nake yi, akwai mai kariya, akwai na mai tuhuma. To yawanci na masu tuhumar ai na gwamnatin ne da suke shirya zancen su na cewa wannan ya ci amanar ƙasa ko wannan ya taka dokar ƙasa kaza, su kuma su ne suke wato bawa gwamnati kariya, su ake zargin cewa suna zuwa su yi yanda za su yi. Kuma sannan su kuma masana shari'ar, masu shari'ar kenan, wanda kuma duk ku ne dai, daga ku ne mutum, daga lauya ne mutum yake zama mai shari'a. Mai shari'ar kuma sai ya
A wannan gabar ya kamata da masu sauraron mu su gane cewa akwai bambanci tsakanin ma'aikatar shari'a da hukumar shari'a. Misali, a shi ne abin da za ki ji an ce a Najeriya akwai Ministry of Justice, akwai kuma judiciary. Shi judiciary wannan ɓangare ne na kotu da alƙalanta da ma'aikatanta. Suna da ma'aikatarsu daban, suna da hukumar da take ladabtar da su, suna da hukumar da take karɓar ƙorafe-ƙorafe da komai. Idan kika dawo ma'aikatar shari'a, ita ma akwai shugabanta, akwai dokokinta, akwai ma'aikatanta.
To barista, yanzu da kin lauyance mu da masu sauraro ga baki ɗaya.
A'a, ai malama, wannan program din yana da matukar muhimmanci saboda rashin gane bambancin tsakanin lauya mai zaman kansa, lauyan gwamnati da kuma alƙali yana daga cikin abin da kullum yake dawowa muke tafiya ta baya na warwarewa. Shi lauyan gwamnati lauya ne da yake a ma'aikatarsa daban, kuma aikinsa shi ne tabbatar da an yi wa kotu ne. Shi kuma lauya mai kariya yawancinsu ana samun su ne masu zaman kansu. Za ka ɗauki wanda kake so, akwai na talakawa, akwai na masu kuɗi, a taƙaice ba akwai na kyauta. Da ban so na faɗi wannan, amma da ita kika faɗa, Malama Latifa, da sai in yadda da ke 100% cewa a ƙasashenmu na Afirka, musamman waɗanda suke da raunin tattalin arziki, ba zan miki musu ba, ba zan miki shakka ba cewa cin hanci da rashawa ya dabaibaye kowane ɓangare.
To barista, mun gode, duk da yake cewa ke ma a ƙarshe dai kin da kan batuna cewa ana samun 'yan amshin shatar gwamnatin wanda suke yankewa 'yan adawa hukunci daidai da yanda masu mulki ke so. Abdulrahim Hassan, ka kalli zaɓukan da aka yi a baya-bayan na ƙasashen Afirka, kuma ka ga yawanci yanda ta kaya ga 'yan adawa, duk da cewa a wasu ƙasashen matasa sun yunkura sun yi zaɓen da suke so, ga misali a Kamaru yanda aka ce ba a taɓa ganin matasa sun fito zaɓe a kamar wannan karan ba, amma a ƙarshe dai jam'iyyar adawar nan bata ci ba zaɓen. Ƙarshe ma shi ɗan adawar ba ya ma tafi wata ƙasa yana neman mafaka. Me yake a matsayinka na ɗan jarida, da kamar yadda barista ta ce wani lokacin har da 'yan jarida ake amfani domin a tabbatar da cewa ɗan adawa ya yi laifi, me kake ganin yake janyo irin wayannan abubuwan da 'yan adawar suke tsintar kansu a ciki?
Tunani ne na mutane a kullum, musamman kasashenmu na Afirka ko Najeriya ga misali, a duk lokacin da ake maganar ɗan adawa ko wanda baya ɓangaren gwamnati yana samun kamar sympathy na mutane, ko da yana da gaskiya ko akasin haka. To a zahiri a kullum idan kika dubi 'yan jaridu ko da na ƙasashen yammacin duniya, a duk inda ake zaɓe a ƙasashen Afirka, suna tafiya ne da zimmar kawai za su mai da hankali a ɓangaren 'yan adawa.
Wato su 'yan jarida.
'Yan jarida misali, yanzu tun da kin ambaci kamar yadda ita Hajiya ta yi bayanin cewar kila wani sa'in ma ana haɗa baki da 'yan jaridu. To a wannan ɓangaren zan iya yadda, amma inda ban yadda ba shine ba lallai duk inda aka yi zaɓe kawai ɗan adawa ko ya faɗi a ce shi ne ya ci zaɓe ba, saboda abin da na fara gaya miki a farko, duk saboda tunanin mutane. A duk lokacin da aka yi zaɓe ɗan adawa bai ci zaɓe ba, kawai za a ce an danne shi. Ba haka ba ne. Menene yake faruwa a zahiri? Shin 'yan jaridun da ake tura suna zuwa su yi aiki bil haƙƙi da gaskiya, ko dai a'a su kawai a kullum domin su haddasa tarzoma ne na ganin cewar lallai lallai an danne 'yan adawa? Misali zan baki, a wasu ƙasashe ko a Najeriya misali, zaɓukan da aka yi tun a wajajen 2003, 2007, a lokacin na tsohon marigayi shugaban ƙasa ya sha shiga zaɓe yana faɗuwa, mutane suna cewa an danne shi, an danne shi, amma ki je ki duba su wane ne magoya bayan, yawanci ma waɗanda ba su kai yanka katin zaɓe ba ne. Idan aka je kuma lokacin zaɓen, da yawa sai su ce ba za ma su je su yi zaɓen ba. Sannan a ƙarshe idan jam'iyyar da ke kan mulki ta ji zaɓe, sai a ce an yi danniya. Ta ina? So exactly irin abubuwan da ke faruwa a waɗannan zaɓuka da ake gani a wasu ƙasashen Afirka na baya bayan nan kamar Kamaru. Kun ce kun shirya za ku yi zaɓe, za ku canza gwamnati. Ta ina za ku canza gwamnati? Yawancin magoya bayan jagoran adawan nan suna ƙasashen waje. Idan ma an yi zaɓen na ƙasashen waje, mutane nawa ne suka yi zaɓen? Sannan a cikin gida waɗanda suke ta ihun cewar za su canza Paul Biya. Ok, an yadda kuna son ku canza Paul Biya, amma kun bi tsarin da ya kamata ku canza Paul Biya? A'a, ba a bi ba. Idan kika dubi Tanzania, abin da ya faru shi ma yanzu a duniya gaba ɗaya, hatta Amerika kwanan nan tana ce za ta sa kafar wando guda da Tanzania saboda kawai ɗan adawa ba su ci zaɓe ba. Kuma abin da suke cewa kawai, oke, ita shugabar ƙasar ta yi zalunci. To idan ta yi zalunci ko ta yi ba daidai ba kamin zaɓe, wannan ya kamata a dakatar tun kamin nan a zo zaɓe. Amma idan a matsayinka na shugaban ƙasa ka amfani da systematic way yadda za ka ci zaɓen ka clean, ba daidai ba ne ba kuma idan aka zo result ya ba da damar cewar kai ka ci zaɓe, a ce kuma ai an danna 'yan adawa ko an sa musu takunkumi a abin nan.
To amma ai an yi zargin cewa zaɓen na Tanzania, ga misali, tun da shi ka bayar da misali da shi, Cewa akwai maguɗi a ciki ko kuma ba a shirya shi a matsayin sahihin zaɓe ba.
Ai shine nake gaya miki, wannan abun ne yake kan mutane tun kamin a je zaɓe. Duk inda gwamnati ta yi wa'adin farko, in za a sake zaɓe, kawai abin da ke kan mutane, in dai wannan gwamnatin za ta sake shiga zaɓe, abin da ke tunanin mutane kawai shine gwamnati za ta yi murɗiya. Yanzu misali mu biyar ne a nan wurin, mu uku ba za mu shiga zaɓen ba saboda mun san cewar ba za a yi mana adalci ba. Shi kuma wanda ke kan gwamnati, mutanensa duka sun je sun dongola masa, an zo an ƙirga ƙuri'u, ya ci zaɓe, sannan kuma a ce wai ya yi murɗiya, an masa adalci?
Mu'awiya Abubakar Saddiq, kamar yadda Abdulrahim Hassan ya ce, wasu suna yin rijistar ba sa zuwa su yi zaɓe, wasu kuma ba su kai ma shekarun yin rijistar ba suke zuwa su yi rijistar. Amma duk da haka akan ce ana samun koma baya wajen masu yin rijistar zaɓe. Ga misali a Najeriya a baya bayan nan ma ana cewa wanda suke rijista zuwa yin rijistar zaɓen sun ragu. Me kake ganin ya janyo hakan? Shin rashin yadda da shugabannin ne ko al'umma ne suka gaji da alƙawuran da 'yan siyasar suke musu kuma ba sa cikawa yasa suke yin baya-baya, ko kuma ganin cewa kullum suna tunanin sun zaɓi 'yan adawa amma 'yan adawa ba su ci ba sai jam'iyya mai mulki?
To ni a gani na gaskiya yana da nasaba da wato kamar rashin cika alkawura da shugabannin da ake zaɓe suke wa mutane, saboda su da yawa misali zaɓuka da suka gabata a Najeriya an sha gani